A madadin al'ummar jihar Kano, mun yi tofin alatsi ne, mun yi kuma Allah wadai da munanan kalamai na cin zarafin 'ya'ya mata wanda zababben mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamar Aminu Abdulsalam ya yi a kan uwa mace dattijuwa, matar tsohon gwamnan jihar Kano kuma matar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kira ga wannan gwamnati ta sani, musamman manya-manyansu, cin zarafin mutum ɗan adam ko ɗa ko wani abu ba daidai ba ne a musulunce, haka a halayya ta ɗan adam, musamman halayya ta Hausa Fulani. A tsohon gwamna kuma tsohon sanata shi ma yi irin wannan makamancin kalamai ga 'ya a wajensa, 'yar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya fito ya aibata ta, wanda babu wani jagora na APC, duk adawar siyasa da ɓacin rashin kirki na siyasa, babu wani jagora na APC ya taɓa irin wannan cecin mutunci na zuri'a ko na 'ya'ya ko na mata na wani jagora na Kwankwasiya. Wannan ba daidai ba ne. Kuna kowa yara matasa siyasa ta cin mutunci, ta cin zarafi, ta keta haddi na 'ya'ya mata. Saboda haka muna Allah wadai irin wannan kalamai, kuma muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ji tsoron Allah. Wannan kalamai, irin wannan furici da suke yi, wataƙila giyar siyasa ce ta mulki ko kuma wani abu ne, ban sani ba, furici ake irin wannan. Muna kira gare su su gaggauta yaƙi da irin wannan a cikin zukatansu. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyyar addinin Musulunci ba ce, ba kuma tarbiyyar Hausa Fulani ba ce, ba kuma tarbiyyar jihar Kano ba ce. Wannan shine bayan da zan yi. Ba kalubalanta ne ba, cin mutunci ba, zagi ba, amma muna Allah wadai da irin wannan kalamai, kuma muna kira gare su, jagorin jam'iyyar Kwankwasiyya, dan Allah dan Annabi su tsoron Allah, su cire irin wannan furici, su koyi kalamai. In ma zambo za a yi na siyasa, a da a dinga yi, amma cin zarafi na tsatso ko na 'ya'ya ko na mata akan bambancin siyasa, wannan ba daidai ba ne. Mutuna in mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Yau kuma siyasar nan ta rawa, gobe za ta iya haɗawa. Da wani ido za ka kalli mutum? Wannan shi ne kiran zan yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Aminu Sale Ungogo, shugaban ƙungiyar Ganduje Gad na jihar Kano. Wassalamu alaikum.